Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele na 19. Hanisa ta ciro 500 ta miƙa wa matar. Matar ta karɓa tana washe haƙora. Hanisa ta miƙe da niyyar barin wurin, har ta fara tafiya ko me ta tuno sai ta juyo ta ce, "Inna, don Allah ina zan sai kuma ta yi shiru. Matar dai dama ba ta da niyyar kula Hanisa, sai ta yi kamar ba ta ma san da mutum a wurin ba. Kujera Hanisa ta samu ta zauna, jin jikinta na mata wani iri tun safe da ta yi wanka har yanzu ba ta yi ba, kuma sai da ta canja pant ɗazu da aka tsaya a Lakwaja cin abinci. Amma still tana buƙatar wankan tsarki. Ta je wanda ya sa matar nan kallonta. Tsaki ta ja wanda ya sa matar nan kallonta, sai dai bata ce da ita komai ba. Har tsawon ƙarfe 10 Hanisa na zaune, matar ta gama haɗa kayayyakinta ne ta ce, "'Yar nan, ni ko in tambaye ki, ba za ki wuce gida ba ne?" Hanisa ta ce, "Ban san kowa a garin nan ba, ni baƙuwa ce, don girman Allah ki taimaka min." Shiru matar ta yi na ɗan mintoci kafin ta ce, "To 'yar nan, kin san fa yanzu duniyar nan abar tsoro ce, kana zaman zamanka sai a zo a goga maka tsiya a barka. Ni kam ina tsoron, sai dai babu komai, Allah ya kare ni." Hanisa ta ce, "Inna, wallahi ni ba macuciya ba ce, ki yarda da ni." Matar ta ce, "To taso mu je 'yar nan." Hanisa ta miƙe tsaye suka kama hanyar gida. Matar wani shago matar ta tsatsaya ta sayi abin da za ta saya, ita kuwa Hanisa ta sayi Always. Matar ta kalle ta irin na tuhuma, sai dai bata ce da ita uffam ba. Wani gida ne matar ta shiga mai ɗakuna uku kacal. Wani ɗaki suka nufa matar ta fara shiga, ita ma Hanisa da sallama ta shiga. Ɗakin ne mai ɗan girma, sai bayi da kicin wato bedroom set. Matar ce ta zauna a saman two-seater, ita ma Hanisa zama ta yi amma a ƙasa. Tana ma ɗakin kallo. Akwai katifa a ɗakin, sai TV, sai kafet ke shimfiɗe a ɗakin. Duk da ƙaramin ɗaki ne, sai dai ba laifi, tsaf-tsaf yake. Hanisa ta kalli matar da ta jingina da kanta a saman kujera ta ce mata, "Inna, wanka nake son yi." Buɗe ido matar ta yi ta ce, "Shiga can," ta yi mata nuni da yatsarta. Miƙewa Hanisa ta yi ta shige bayi ta rage kayan jikinta. Dama ta sayi omo, wanke kayan ta yi bayan ta yi wanka. Ji ta yi jikinta ya ɗan mata daɗi, tana gamawa ta fito tana murmushi. A can gidan su Hanisa kuwa, ko da gari ya waye Aisha ce ta fara neman ta, sai dai bata ganta ba. Ɗakin Mom ta nufa, nan ma shiru. Hankalin Mom bai tashi ba domin tunani take yi ƙila Hanisa ta tafi gun Ashraf ne tunda su biyu suka kasance. Su biyu kuma sun kasa haƙuri da junansu. Abu dai kamar wasa, ƙarfe 8 Mom ta kira waya Ashraf take ce mai ya turo Hanisa, tana son ganinta tunda ƙarfe 9 za su kama hanya. Sai dai Ashraf ce mata yayi shi tun jiya bayan dinner bai kuma saka ta a ido ba. Hakan ba ƙaramin ɗagawa Mom hankali ya yi ba. 'Yan rakiyar amarya duk sun shishshige motoci suna jiran a kawo amarya. Sai jin ihun Mom aka yi, ai da gudu aka shiga, ganin Mom aka yi a ƙasa. Aisha sai faman kuka take tana jijjiga. Aisha wacce ta faɗi sumammiya jin Ashraf ya ce shi tun da jiya bai ga Hanisa ba. Yayyafawa Aisha ruwa aka yi, da ƙyar aka samu ta farfaɗo, sai faman kiran sunan Hanisa take yi. Shi ko gogon jin shiru ya yi, gashi ƙarfe 9 saura kwata, ya sa shi fitowa jin gaban shi ya yi mummunan faɗuwa ne ya sa shi fara yin addu'a. Ai kuwa da shigar shi falo sai ganin mata ya yi a zazzaune sun yi jirko-jirko kamar masu zaman makoki. Ƙirjinsa ne ya tsananta bugawa, bin su ya yi da ido ɗaya bayan ɗaya, can ya hango Mom da Aisha zaune sai faman share kuka suke yi. Wurinsu ya nufa, yana kaiwa nan ya ce, "Mom, lafiya?" Mom ta kasa amsa mishi, sai faman kuka take yi. Mamaki yake yi, anya Mom ce kuwa da ya gama waya da ita yanzu shine take kuka kamar ba ita ba? To ko lafiya? Me ya faru kuma? Bara ya ƙara tambaya ya ji wai me yake faruwa. Shiru ya yi Ganin Mom ba ta da niyyar amsa mishi ne ya sa shi miƙewa jiki ba ƙwari. Sai tsintar murya Aisha ta yayi tana faɗin, "Uncle Ashraf, sis Hanisa, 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 ba mu ganta ba." Ai salati Ashraf ya yi kafin ka ce me jinsa ya yi ƙafafunsa ta riƙe ta kasa ɗaukar jikinsa. Zufa ta keto mishi ta ko'ina, nan da nan idanun shi ya fara kaɗawa, gani yake yi kamar ko'ina ina juyawa yake yi, ai kuwa nan ya zube. Yayanta ne ya shigo jin hayaniya ya yi yawa, ai bakin ƙofa a falo ne ya ci karo da wata mata da take ƙoƙarin fitowa don kiran wani namiji, ai da gudu ya bi bayanta, yana isa wurin ya tsugunna yana faɗin, "Mom, lafiya?" Wata mata ce take yi mishi bayanin abin da yake faruwa. Salati suka jiyo daga bakin ƙofa. Juyowar da za su yi sai ganin Dad suka yi shi da Abban Ashraf da wasu abokanan Ashraf ɗin, wanda ganin lokacin na ƙurewa ne ya sa shi shigowa don jin. Ba su tsaya yin wata-wata ba suka kinkimi Ashraf sai asibiti. Hanisa kuwa ranar baccinta ta yi hankali kwance, ko da gari ya waye ita ta share-share da wanke-wanke, sannan ta ce Inna aikin ta gama wa Inna aiki. Inna kam ta ji daɗi sosai da yanda Hanisa take ta aikace-aikace. Ganin abin na Hanisa ba na lafiya ba ne ya sa Inna cewa, "'Yar nan, je ki ki huta mana." Hanisa kuwa cewa ta yi, "Inna, ki bar ni na ƙarasa, in na ƙarasa tukunna na kwanta." Ashraf kam ko da ya farka da salati ya farka, sannan ya fara kiran sunan Hanisa yana hawaye. Rarrashin duniya nan an yi amma kamar a banza. Ganin hakan ne ya sa Dakta ya ce sai dai a yi mishi allurar bacci don gudun kar ya samu matsala a zuciyar shi. Kwana 3 aka sallami Ashraf kan cewa ya yi maza ya koma Zaria. Ɗakin Hanisa ya koma da zama kamar wani zautacce, kullum ba shi da aiki sai kiran sunan Hanisa yana kuka, wani lokacin kuma ya yi murmushi. Ba da cigiyarta aka yi a ko'ina amma ba labari, shiru. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah. Yau watan Hanisa ɗaya da ɓata. Ashraf kuwa har yanzu babu abin da ya canza game da halin da yake ciki. Hanisa ce zaune ta yi tagumi kamar wacce aka aikowa da sarki mutuwa. Inna ta kalle ta ta ce, Inna ta ce, "'Yar albarka," da sunan da take kiran Hanisa da shi kenan. Hanisa ta ɗago tana kallon Inna. Inna ta ce, "Wai me ke damun ki ne eh?" Hanisa kamar ba za ta amsa mata ba, sai dai ta ce, "Babu komai Inna." Sannan ta miƙe ta shiga ɗaki. Inna ta biyo ta, sai gani ta yi Hanisa tana kuka, hankalin Inna in ya yi dubu to ya tashi. Rarrashinta ta fara yi, amma ina, kamar ƙara zuga ta take yi. Sosai Hanisa ke kuka, can kuma sai ta yi shiru kamar ba ita ba. Ta ɗago idanunta da suka yi ja-jajur ta kalli Inna, ta ga Inna na zub da ƙwalla. Nan take tambayar Inna ko lafiya, me yasa take ƙwalla, kuma wa ya shigo da ita ɗakinta. Mamakin tambayar ta ba Inna. Inna sai dai ta daure ta ce, "'Yar albarka, me ke damun ki ne kwana biyun nan? Kin canza kamar ba ke ba." Miƙewa Hanisa ta yi ta bar ɗakin don ba ta jin daɗin tambayar da Inna ke mata. Ko da ta fita wani shago ta je ta zauna abinta, ta rasa me ke mata daɗi a duniyarta. Tunani ta shiga yi, can sai ta miƙe ta nufi ɗakinta. Ganin Inna ta yi a zaune a inda ta bar ta, sai ta ji ba daɗi, zuwa ta yi ta tsugunna gaban Inna ta ce, "Inna, na tuba, ki yafe min." Rungumo ta Inna ta yi ta ce, "Ba ki min komai ba, 'yar albarka." Hanisa ta ce, "Inna, ina son in yi tafiya." Inna ta ji gabanta ya faɗi, addu'a ta shiga karantowa kafin ta ce, "Ina kika sani kuma ina za ki? Ko dai kin tuno asalinki ne?" Hanisa ta ce, "Asali kuma Inna? Ni dai kawai tafiya zan yi, amma zan dawo insha Allahu, in Allah ya so kuma ya yarda." Inna ta ce, "To ina za ki?" Hanisa ta ce, "Zan shiga Warri ko Ogun ne." Inna ta ce, "Kin taɓa zuwa can ɗin ne?" Hanisa ta ce, "A'a, amma ai Anty Atika a can take."
Baki Inna ta sake jin Hanisa ta ambaci sunan Atika. To a ina kika san Atika? Inna a nan kika santa ranar da ta kawo min ziyara, a gaskiya ban yarda ki je wurinta ba. Hanisa ta fara yin kuka tana bubbuga ƙafafuwa kamar wata ƙaramar yarinya tana faɗin, Inna idan baki bar ni na je gunta ba zan shiga duniya in barki kuma ba za ki ƙara ganina ba. Jin haka daga bakin Hanisa kuma ta san ƙaramin aikinta ne ya sa Inna ta ce to na ji za ki je, ki je 'yar lelen innarta. Murmushi Hanisa ta yi ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce Inna to gobe zan je ko? Jin Hanisa ta ambaci gobe ne ya sa Inna jin babu daɗi, domin kuwa ta saba da Hanisa a kusa da ita ko da yaushe, sannan tana son Hanisa. Anya za ta iya barin Hanisa ta tafi kuwa? A haka dai ranar Inna ta wuni sam jikinta ba ko ƙwari, banda Hanisa da sai zumuɗi take tana ji kamar gari ya waye ta kama hanya ta tafi. Washegari da ƙarfe 9 Hanisa ta kama hanyar Warri daga Asabe, domin kuwa Inna ta haɗa ta da wani maƙocinsu mai zuwa siyayya a garin. Su Hanisa sun isa lafiya, Otoyodo Park aka sauke su. Mashin suka tsare mutane mutumin yake yayi Hausa. Ba da jimawa ba suka isa Hausa. Da isarsu sai mutumin ya kirayi Hajiya Atika ya sanar da ita cewa sun iso. Farin ciki gun Hajiya Atika baya misaltuwa, domin kuwa a shekarunta 20 da aure amma Allah bai bata haihuwa ba. Tun randa ta haɗa ido da Hanisa sai ta ji ta kwanta mata a rai. Hakan ne ya sa da Hanisa ta je raka ta sai ta yi mata ta zuga ta akan ta zo ta zauna da ita ko da nan na sati ɗaya ne. Sannan ta sanar mawa Hanisa cewa Allah bai taɓa bata haihuwa ba, don haka ta taimake ta ta zo yi mata kwana 2, amma kar ta gaya ma uwar ɗakinta cewa ita ta zuga ta. Ta zo kawai. Kuma ta kirawo ta a waya ta ce tana kewarta. Haka kuwa aka yi. Kiran lambar mijinta ta yi ta sanar da shi, ai kuwa ce mata ya yi to bari in sa yaro ya je ya taho da ita.